Sumayya. Barka da dawowa tashar Kundin Sumayya. A yau dai na taho muku da labarai da yawa da ɗumi su. Za mu fara da labarin Nafisat Abdullahi, jarumar Kannywood, inda take murnar zagayowar ranar haihuwarta. Ta wallafa sababbin hotuna a shafinta na Instagram, inda ta wallafa a shafinta na Instagram cewar kowace ranar zagayowar haihuwarta tana mai farin ciki, amma banda wannan, inda take cewa a wannan karan ta tashi tana mai kewar iyayenta wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, kuma tana godiya ga Allah ma 'yan uwanta da kuma abokan arziki da suke tare da ita har izuwa yanzu. Hotunan sun samu yabo daga wurin masoyanta, kuma ta samu addu'o'i da dama daga wurin masoyanta inda suke taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta. Nan gaba kuma za mu shiga labari mara daɗi, inda gwamnatin Kano ta ba da nata gudumawa game da kisar gillar da shugaban makarantar Noble Kids Academy da Northwest Preparatory School wanda yake Kwanar Dakata, yankin Nasarawa a Kano, wato Abdulmalik Tanko, ya yi wa 'yar shekara 5 Hanifa Abubakar. Sanadiyar mummunan laifin da Abdulmalik Tanko ya aikata, inda ya kashe 'yar shekara 5 Hanifa Abubakar, sabida ya yi garkuwa da ita kuma ya kashe ta saboda tsoron ganin kar a kama shi. Daga baya kuma ya kira iyayenta yana mai neman su biya shi kuɗi kafin ya sako ta ba tare da an san ya riga ya kashe ta ba. Wannan al'amarin ya fusata al'umma gaba ɗaya, inda kafofin yaɗa zumunta ta ɗau labarin kuma kowa ya dinga tofa albarkacin bakinsa. A daren jiya matasa da suka fusata suka je aka ƙona wannan makarantar da ke Kwanar Dakata. Wa'annan abubuwan da suka biyo bayan lamarin da ya faru ya sa gwamnatin jihar Kano suka kawo nasu gudumawar, inda kwamishinan ilimi Muhammadu Kiru ya zo ya wallafa labarin ranar Litinin, yake cewa gwamnati ta janye duk damar da aka ba wa makarantar private domin su gudanar da al'amuransu har sai gwamnati ta tantance su. Shi kuma gwamnar Kano Abdullahi Ganduje ya ɗau alwashin cewa ba zai ɓata lokaci ba don ya hukunta shi, wato wanda ya kashe Hanifa, in har kotu ta ba shi hukuncin kisa ga wannan kisan gillar da ya yi. Kai, labarin ba daɗi. Allah Ubangiji ya jiƙa Hanifa kuma ya ba wa iyayenta haƙurin juriyar wannan rashin. Nan gaba kuma za mu kawo muku labari wadda ta shafi manyan mawaƙan Najeriya guda biyu, wato Wizkid da Davido, inda aka gansu kwana 2 da ta wuce suna runguman juna a club. Wannan labarin su dai ba ɓoyayya ba ce, inda aka san shekara kusan 5 da ta wuce babu shiri tsakaninsu, kuma har yanzu ba a san menene silar faɗarsu ba, duk da cewa mutane a yanar gizo sun tofa albarkacin bakinsu da cewa mabiyansu ne masoyansu suka sa wani irin gasa tsakaninsu wadda ya kai ga har suka daina magana ma shekaru kusan 5. Amma kuma Allah da ikonsa sai gashi kuma yanzu sun shirya, an samu sulhu, kowa masoyansu kowa murna yake yi. An samu bidiyo ne inda aka gama da suka runguma junansu har da ɗan raɗe-raɗe suke wa junansu a kunne. Mu dai za mu so mu ji me suke cewa, amma a'a, ko za a samu wani sabon waƙa ne da za su yi tare, muna nan muna sa ido. Mu dawo kuma ga labarin Rahama Sadau. Kwanaki dai an ga cewa tana samun ci gaba a wato masana'antar, inda ta yi wani sabon fim mai suna Matar Aure. Masoya kowa na jira a ga wannan fim ɗin, saboda ana ganin fim ɗin tana ƙunshe da manyan jarumai kamar su Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo, Yakubu Muhammad, Fati Washa da dai sauransu. Kana kuma a yau ta wallafa sababbin hotuna a shafinta na Instagram, wanda kuma ta samu lambar yabo daga wurin masoyanta. Allah ya bada sa'a. Zan so in ji ra'ayoyinku game da abubuwan da na kawo muku a cikin wannan bidiyo.
Da Allah kar a manta a bawa wannan bidiyon like, sannan a danna subscribe, kada kuma a manta a danna ƙararrawa domin a san duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo. Na gode.
Kundin Sumayya.